Wannan ya mai da mu ulumul Qur'an kenan, inda ma aran ma zai amsa mata tambaya din. Eh, ko za ka amsa aran ma? Akwai littafin Al-Burhan fi Ulumul Qur'an na Abu Abdullah Badruddin, iya da muhimmanci. Sannan akwai tafsiri na As-Sa'adi rahimahullah, Tafsirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan, Suratul Furqan, ƙarƙashin aya ta 32, wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattarnahu tartila. Waɗannan guda biyu in muka ɗauka, akwai amsar tambayanka gamsasshiya. A cikin Alburhan fi Ulumil Qur'an, shafi na 230 zuwa 232, ya yi bayani akan saukan ƙur'ani, cewa saukan ƙur'ani kala biyu ne. Akwai saukansa jumlatan wahida, a dunkule ɗaya, sannan akwai saukansa kuma munajjaman mufarraqan fi khilali 23 sana, wanda aka yi shi a cikin kuma shekara 23. Idan muka duba shi Tafsirul Karimin Rahman fi Tafsiri Kalamil Mannan na Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alaihi, cikin Suratul Furqan, musamman bugun da yake hada waje ɗaya, a shafi na 582 ya amsa wannan tambaya da cewa ƙur'ani yana da sauka biyu a taƙaice. Saukan farko da aka yi, an saukar da shi ne a dunkule, shi ne daga wane wuri zuwa wane wuri? Daga Lauhul Mahfuz zuwa ina? Na'am, zuwa Baitul Izza a cikin sama'ud duniya. Daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza a cikin sama'ud duniya. Wannan shi aka saukar da shi a dunkule. Wannan kuma ya faru ne tun a lokacin gabanin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya san me zai faru, wane kuma sababin nuzul za a saukar. Duk abin da za a yi, daman Allah ya gama programming duniya divinely. An san me zai faru da kuma ayar da za ta sauko ta yi bayani a kai, waye zai alheri a yaba shi, waye kuma zai shedanci a kushe shi, a faɗi hukuncinsa. Duk wannan Allah Subhanahu wata'ala ya sani. Ayoyin da ke nuna ƙur'ani ya sauka a dunkule, ga wannan suke ishara, wannan sauka na farko a dunkule, kamar shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, a Bakara aya ta 185, ko kuma inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, kamar cikin wata sura, Suratu Dukhan aya ta 3, ko kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, wani sura? Suratul Qadr, aya ta nawa? Ta farko. Waɗannan kaga duka yana bayanin Qur'ani ya sauka a Ramadana kuma a daren Lailatul Qadri. Wannan iya nufin abu biyu ne. Abu na farko shine Allah ya saukar da shi tun gabanin aiko fiyayyen halitta daga Lauhul Mahfuz zuwa ga saman duniya. A saman duniya akwai gidan da Allah ya samar suna Baitul Izza, wato gidan buwaya. Sai aka saukar da Ƙur'anin gaba ɗaya a dunkule daga saman duniya zuwa gidan buwaya. Wannan ya faru kuma gabanin aiko fiyayyen halitta. Sannan ya faru a watan Ramadanan ne, kuma ya faru a daren Lailatul Qadari ne, tun ba aiko fiyayyen halitta ba. Sai kuma sauka na biyu shine wanda ya sauka a rarrabe. Wannan shine wa qala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida. Wadanda suka bijire wa Allah suna kalubalantan fiyayyen halitta, me yasa Allah bai saukar mar da Qur'ani a dunkule ba yadda aka saukar da Attaura da Linjila da Zabura? Don su a dunkule suka sauka lokaci ɗaya. Sai Allah ya ce linuthabbita bihi fu'adak, mun yi haka ne don mu tabbatar da shi a zuciyarka, kuma a karanta shi, a karanta gare ka karantawa. Wannan aya ta 32 a Furqan. Kaga wannan kuma ke bayyana saukansa na shekara 13 a Makka, shekara 12 a Madina. 10 a Makka shine qablal hijira, a Madina kuma ba'dal hijira. In an ce Makkiya, ko da kuwa fiyayyen halitta ba a Makka ta sauka ba, in dai gabanin hijira ne sunanta Makkiya. In an ce Madaniya, ko ba a garin Madina ba, in dai bayan hijira ne sunanta Madaniya. Mafhum? Tayyib. Tambaya, na'am. 13 a Makka, 10 a garin Madina. Shekara 13 a Makka, 10 a ina? A garin Madina. Wannan su ne shekara 23 da aka yi ana saukar da wahayi.
Sai gaban tambayar ka ta ƙarshe shine cewa in an fara saukar da sura sai ta ƙare? Eh, wannan kuma ba haka ake yi ba. Wani lokaci Allah ta'ala yakan saukar da sura asalinta madaniya ce, amma a cikinta sai a samu ayoyi makkiya. Wata surar, misali yadda za mu iya bayarwa min babil misal, in ka ɗauki Suratul Hajji misali, Suratul Hajji a magana mafi inganci na Imamu Qatada rahimahullah asalinta madaniya ce. Ta karantar da aikin me? Aikin hajji. A fahimtar sa madaniya ne, duk da akwai wanda suke da sabanin haka, amma cikin ayoyinta akwai makkiya, kaman wa ma arsalna min qablika min rasulin ko wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytan fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi shaytan, kaman aya ta 52, 53, 54, 55. Ayoyi nawa? Ayoyi huɗu zuwa azabu yaumin aqim. Waɗannan ta 55 kenan. Ƙarƙashin wannan Imamu Qatada bunu Di'ama bunu Qatada rahimahullah ya ce su waɗannan ayoyi hudun su makkiya ne, amma surar madaniya ce. Wannan yake bayyana maka an saukar da surar waɗannan hudun tun a Makka, amma fiyayyen halitta bai nuna ina za a sa su ba sai bayan an saukar da na Madina, sai ce a nan za a sa su. Shi yasa hatta wurin da aka jeranta ayoyi, wannan wahayi ne, ba wai da ka sahabbai suka jera ba, sanda aka koya musu. Wani lokaci ma za a saukar da wani ɓangaren aya, sai daga baya sai a saukar da ƙarashin ayar. Misali, uhilla lakum lailata siyam rafath ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, har zuwa fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-aswad. Anan ta fara sauka, aya ta 187. Sai daga ba aka sauko da min al-fajri. Wannan iya min da alfajir din daga baya suka sauka. Baya ga wannan, idan muka duba yanzu misali, wacce ce ayar ƙarshe da aka saukar a Qur'ani? Maganganu biyu ne. Akwai wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. In ka duba ta a Bakara, ai ita aya ce ta 281, amma Bakara kuma aya 286 ne. Kaga kenan guda biyar ma da suka biyo bayanta sun sauka gabanin ita, kuma ita ce ta ƙarshe. In kuma ka ɗauki al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ita a Ma'ida aya ta 3 ce. To amma a bayanta akwai ayoyi, kuma ita ce ta ƙarshe. Kaga kenan ai waɗanda suke bayanta ma sun sauka gabanin ita. Wanda yake bayyana maka ba jerantawa aka yi haka a sauke yadda suka taho ba, wahayi ne ake fiyayyen halitta, sa aya kaza a sura kaza, sa aya kaza a sura kaza. Wace sura ce ta farkon sauka a magana mafi inganci? Suratul Alaq. Wacce ce ta farko a dunkule ga baki ɗayanta daga farko har ƙarshe ta sauka lokaci ɗaya? Suratul Mudaththir. A wani ƙaulin kuma Suratul Fatiha. Wacce ce sura ta ƙarshe ta sauka a dunkule gaba ɗaya? Allah ta'ala a'lam.